Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharbaba ke fatan an shiga sabon shekara lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya bayar da umarnin janye dakaru daga birane uku da jam'iyyar Democrats ke mulki, inda aka kai su domin su magance matsalar kwararar bakin haure da kuma aikata muggan laifuka. Dokar hana balaguro zuwa Amurka da ta shafi kusan ƙasashe 40 ta fara aiki daga yau 1 ga watan Janairu. To yayin da aka shiga sabuwar shekara, a yau ne kuma sabuwar dokar haraji ke soma aiki a Najeriya.
Abin da baka da cikakkiyar masaniya ma akan shi, ai ba za ka tabbatar da cewar ta yaya ne ma zai shafe ka koya abin shi yake ba. A matsayin mu na ma'aikata ba a fito an ba mu wani bayani cikakke inda ma zai shafi kuɗin da ake baka na albashi ba.
Muna ɗauke da rahoto na musamman. A Najeriya, masana na ci gaba da tsokaci kan sauya shekar Peter Obi zuwa ADC, inda suka ce jam'iyyar ta yi babban kamu.
Shigar Peter Obi jam'iyyar haɗaka ta ADC yana da muhimmanci kuma zai tasiri ƙwarai ga siyasar Najeriya, musamman zaɓukan 2027.
To akwai wasu rahotanni bayan waɗannan duk a cikin shirin, to amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Shugaba Trump ya bayar da umarnin janye dakaru daga birane uku da jam'iyyar Democrats ke mulki, inda aka kai su domin su magance matsalar kwararar bakin haure da kuma aikata muggan laifuka. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaban ya ce dakarun za su iya koma biranen da suka bari, inda suka hada da Chicago da Los Angeles da kuma Portland, muddin aka ci gaba da aikata muggan laifukan. Sanya dakarun akan titunan biranen ya janyo ɗaukar matakin shari'a a dukkanin biranen uku. Shugabannin biranen da ma 'yan jam'iyyar Democrat sun zargi Mr. Trump da zuzuta abubuwan da ke faruwa a biranen nasu. Dokar hana balaguro zuwa Amurka da ta shafi kusan ƙasashe 40 ta fara aiki daga yau 1 ga watan Janairu. Fadar White House ta ce ta ɗauki matakin haramcin ne da ya shafi ƙasashen Afirka da dama saboda dalilai na tsaron ƙasa.
The White House says the travel ban is driven by concerns over weak vetting
Wakilin BBC ce fadar White House ta ce haramcin na balaguro zuwa Amurka ya biyo bayan damuwa kan tsarin tantancewa da kuma matsalar 'yan kama wuri zauna waɗanda ke zarce wa'adin bizar su. Sai dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin ikon soji kuma da ke cikin jerin ƙasashen da haramcin ya shafa sun ce su ma za su haramta wa Amurka shiga ƙasashen nasu. To da dai ƙwararru suka ce wannan yunkuri zai haifar da rashin tabbas ga 'yanci ranar da yanzu haka ke Amurka da kuma ƙara tsamin dangantaka tsakanin Amurka da wasu ƙasashen Afirka. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine ba ta shirya sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya ta mako guda da Rasha ba, wadda ya ce babu abin da za ta haifar sai ƙara rura wutar rikicin da ke tsakaninsu. Cikin sakonsa na sabuwar shekara da ya gabatar ga al'ummar ƙasar, Mr. Zelensky ya ce Ukraine na son a kawo ƙarshen yaƙin, to amma ba wai ta kowane hali ba. Ya ce yanzu haka an amince da kashi 90 cikin 100 na kunshin yarjejeniyar a yayin tattaunawar da aka yi da wakilan Amurka da kuma shugabannin ƙasashen Turai a makon da ya wuce. Ya ce sauran kashi 10 na yarjejeniyar ya ƙunshi makomar Ukraine da kuma ƙasashen Turai ne. Tun da farko babbar jami'ar diplomasiya a ƙungiyar tarayyar Turai Kaja Kallas ta bayyana goyon bayan ta ga Ukraine, inda ta yi watsi da ikirarin Rasha na cewa Ukraine ta kai hari da jirgi mara matuƙa kan gidan shugaba Putin da ke Novgorod. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rundunar sojin Amurka ta ce ta kaddamar da wasu jerin hare-hare a cikin kwanaki biyu akan wasu jiragen ruwa da take zargi ana safarar miyagun ƙwayoyi da su a tekun Venezuela, inda ta kashe akalla mutum takwas. Rundunar ta ce hari na farko ta kai shi ne kan wasu jiragen ruwa uku da suka yi jerin gwano suna tafiya a tekun, inda ta kashe waɗanda ta kira masu safarar ƙwayoyi a ɗaya daga cikin jiragen. Rundunar ta ce hari na biyu kuwa ta kai shi ne a daren sabuwar shekara, inda ta kashe mutum biyar. Masu tsaron tekun Amurka sun ce suna neman waɗanda suka tsira, to amma sun ce ba su sani ba ko akwai wanda ya tsiran.
The Trump administration has carried out more than 30 strikes against
Wakilin BBC ce gwamnatin Trump ta kai hare-hare fiye da 30 akan mutanen da take zargi suna safarar miyagun ƙwayoyi a yankin Pacific da kuma Caribbean tun daga watan Satumbar da ya gabata, inda ta kashe mutum kusan 120. Shugaban Taiwan Lai Ching-te ya lashe takobin kare 'yanci da martabar yankinsa bayan China ta kaddamar da wani atisayen soja a kusa da yankin wanda China ke ɗauka cewa nata ne. Cikin saƙon sabon shekarar da ya gabatar ga 'yan yankin nasa, Mr. Lai ya yi alkawarin ƙarfafa tsaron yankinsa. Ya ce ƙasashen duniya na ganin ko al'ummar Taiwan za su iya kare kansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakil wasu suka ji a cikin labaran duniya, dokar hana balaguro zuwa Amurka da ta shafi ƙasashe kusan 40 ta fara aiki daga yau 1 ga watan Janairu. Fadar White House ta ce ta ɗauki matakin haramcin ne da ya shafi ƙasashen Afirka da dama saboda dalilai na tsaron ƙasa. Sai dai ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin ikon soji da ke kuma cikin jerin ƙasashen da haramcin ya shafa sun ce su ma za su sanya wa Amurka haramcin shiga ƙasar su. Rahoton Awal Ahmad Janyau.
Fadar White House ta ce haramcin na balaguro zuwa Amurka ya biyo bayan damuwa kan tsarin tantancewa da kuma matsalar 'yan kama wuri zauna waɗanda ke zarce wa'adin bizarsu. Jami'an Amurka sun jaddada cewa haramcin zai ci gaba da aiki har sai ƙasashen da abin ya shafa sun samar da sauyi da ci gaba mai inganci. Sai dai ƙwararru kan shige da fice sun yi gargaɗin matakin na iya haifar da rashin tabbas ga baƙin hauren da suka riga suka shiga Amurka, da kuma ƙara tsamin dangantaka tsakanin Amurka da wasu ƙasashen, musamman ma gwamnatocin da soji ke jagoranta a yammacin Afirka. Ƙasashen Mali da Burkina Faso tuni suka ce za su haramta wa Amurkawa shiga ƙasashensu, bayan martanin da ƙasashen Chadi da Nijar suka mayar a baya.
A gaida Awal Ahmad Janyau. To a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan sauya sheka da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen 2023 Peter Obi yayi, da suka bayyana sauya shekar a matsayin wani babban kamu ga jam'iyyar da ya koma ta ADC. Masanan na ganin matakin zai sauya akalar wato siyasar ƙasar ta ɓangarori da dama. Mr. Peter Obi dai ya sanar da matakin sauya shekar ne a jiya Alhamis. Ka ƙarin wato a jiya Laraba, ka ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023 Peter Obi ya sanar da sauya shekar zuwa jam'iyyar haɗaka ta ADC ne a wani taro da magoya bayansa da shugabannin siyasa suka gudanar a jihar Enugu. Mr. Peter Obi ya ce bayan watanni na tuntuɓa da tattaunawa, su da sauran shugabannin yankin kudu maso gabas sun yanke shawarar shiga ADC domin haɗa ƙarfi da sauran jam'iyyun adawa. Ibrahim Abdulkarim shine mai magana da yawan Peter Obi.
Mun zauna mun yi la'akari ne kuma muka lura cewa lallai lallai Najeriya tana neman sauyi kuma tana neman wanda zai zo ya taimake ta. Kuma idan su manya ya kamata su duba su ga cewa ya kamata taimakon Najeriya ya fi ambition ɗin su girma. Ya zama tunaninka na 'yan Najeriya shine gaba, ba maganan kai abin da ka samu ba. Kuma kafin ya sun ya faɗa, sai da ya samu shi nashi mutanen na gefen shi, wayanda suke associate nashi da wayanda yake siyasa tare da su a kudancin Najeriya da har da arewacin Najeriya, ya yi shawara da su, ya tambaye su, ya nuna musu cewa duk wani opposition aji shi a gefe, a samu party guda ɗaya opposition su tsaya wuri ɗaya su kalli wannan lalura da ake ciki.
Peter Obi ya yanke wannan hukunci ne daidai lokacin da ake samun wasu gwamnonin jam'iyyun adawa suna sauya sheka zuwa jam'iyya mai mulki ta APC. Kamar ba ku da ta fargaba watakila ba za ku iya taɓuka wata rawar a zo a gani ba a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa.
To kaga gwamnonin da yawa sukan so su tsira ne.